A buta har kuma gaggawa ta sanya shi rakitar butar zuwa banɗaki, sai dai a yayin da ya fara tsarki ai sai jiyo ihunsa aka yi ya fito yana salati da salallami.
Zan je aiki, na ce ta dama mun kunu. Ta zuba ruwan zafi a wuta ta dafa, da ta dafa sai ce babu tsamiya. Na kawo mata tsamiya, kafin in dawo sai na iske ta sauke ruwan, ce ina kunu? Sai ce, sai ta yi shiru. Sai na ɗauka buta a gabanta na shiga makewayi. Da na shiga makewayi, ashe butan nan ruwan za ina zubawa a Ruwan kun ne ta juya.
Ruwan kwanan ne ta juya? Tafasashe?
Tafashashe. Ina zubawa sai ihu da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na fito a guje ina salatin, ce ta agaza min ta bani gishiri. Ta tsaya tana kallo na. Na je da kaina, na je na ɗauka gishiri na zuba. Ta ce, "Ah, me yasa kika aikata min wannan abun?" Sai ce ita ba za ta haihu da ni ba kuma ba za ta damu kunu ba.
Wannan ango ya ce ya koma tamkar ɗan shayi a saboda yadda sanya wando ya gagare shi kamar yadda dariya ta gagari kare.
To yanzu nan mazanci na gaba ɗaya ba ta tashi, sannan jiki na mutuwa take. A bincike na na gano wasu abubuwa a tattare da kayayyakinta.
Wannan dai tamkar yar manuniya ce dangane da illar auren dole, domin an ce dama can amarya Sumayya ba ta son ango, amma aka tilasta mata ta aure shi. Shin ko mai shari'a ta ce idan an tashi aurar da 'ya'ya? Ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa.
To, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce budurwa za a nemi izininta, izininta shine ta shiru. Bazawara ita ce mafi cancantar fitar da miji fiye da waliyinta. Wannan ka'ida guda biyu, cewa ita budurwa abin da yasa aka ce babanta ya samo mata miji saboda bata yi hankali ba, bata yi wayo ba, bata san wanda ya dace ba, bata san kaza ba. Amma in ya samo mijin, ko ba a ce ya mata tilasta aura ba, ya nemi izinin ta, kin ga na samo miki mutum mai karatu, mai ilimi, mai nutsuwa, mai hankali wanda ya dace, kina so? Sai ta ce ba ta so. Sai ce to bari a kawo wani. Saboda zai ta kawowa ne har sai ya kawo wanda zuciyarta ta karɓa tana so. Shine za a samu tushe da Allah ya faɗa guda uku: as-sakanu wal mawaddatu war rahama. Ma'ana a samu nutsuwa da sakin jiki da soyayya da kuma tausayi. So in ba a samu wannan ba, kada a yi.